Ranar 26 ga watan Afrilu wannan wanda muke cikinsa ne sabbin zaɓaɓɓun mashawarta na cikin gunduma da jihohi za su kama aiki a faɗin wannan ƙasa. Jaridar La Nation ta ce shugaban gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ne zai jagoranci bikin bada umarnin soma ayyukan magadin nan garin da makarrabansu. Ta ce abin tuni a nan shine a sakamakon dindindin na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi na ranar 13 ga watan Disambar 2020, jam'iyyar PNDS Tarayya ce kan gaba da yawan zaɓaɓɓun mashawarta a faɗin wannan ƙasa, wato cewa Tarayya tana da kujeru 1,799, sai MNSD ta biyu da kujeru 358, sannan jam'iyyar MPR Jamhuriya da kujeru 356, sai jam'iyyar Moden Lumana Afirka da kujeru 268. Jaridar La Griffe ta ce yau ai kaga a wannan lokaci gungun kawancen jam'iyyun siyasa na adawa wata sabuwar sanarwa ya fiddo a wannan mako. Ta ce sanarwar jam'iyyun siyasar na adawa ta soma bayyana alhini na juyayen mutuwar ƙananan yara guda 20 'yan makaranta, wato na makarantar renon yara Ecole Pays-Bas birnin Yamai. Sannan a cikin sanarwar gungun ƙawancen jam'iyyun siyasar na adawa cewa da na kafa Van na ACC da FCR sun sanar cewa suna nan hakan bakansu, wato na nuna ƙiyayya, suka sa ƙawa suka shure maganar cewa Bazoum Muhammad ne ya ci nasara akan zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa a Nijar, a cewar jaridar Telegraph. Allahu Akbar! A ranar Talata 20 ga watan Afril da muke cikinsa ne Allah ya yi wa shugaban ƙasar Chadi Marshal Idris Deby cikawa. Jaridu da kafofin sada zumunta dai a wannan mako sun yi tabgo wannan labari. Jaridar La Nation ta ce a cikin sanarwar hukumomi masu mulki a ƙasar Chadin, wato cewa aka yi Marshal Idris Debin ya rasa ran shi ne a hagen daga, wato a gurin gumurzu da 'yan tawaye waɗanda ke adabar ƙasar Chadin a wannan lokaci. Wannan mutuwa ta Idris Debin ta hazo daidai lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bayyana sakamakon wucin gadi na zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙasar ta Chadi a ranakun 10 da 11 ga watan Afril. Sakamakon zaɓe wanda ya bayyana cewa shi da kanshi Idris Debin ne ya lashe wannan zaɓe da kashi 79.32 cikin 100. To ana cikin haka ne wannan labarin mutuwar Idris Debin ya faɗo. Idris Deby wanda wannan ne wa'adin mulkin shi na shidda, wanda kuma ya kwashe tsawon shekaru 30 a jagorancin mulkin ƙasar Chadi. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce dan marigayi Idris Deby Itinokin ne ake maganar cewa da General Muhammad Idris Deby shine zai jagoranci ƙasar Chadin a mulkin rikon kwarya na watanni 18. Laru ta ce malam wannan ba ƙaramar asara ba ce ga ƙasar Chadi da yankin Afirka ta tsakiya, yankin Sahel da kuma Afirka baki ɗaya, wato cewa da mutuwar Idris Debin. Ta ce kasan wa marigayi Idris Deby shine fitacce jajirtaccen fasihin gwarzon namiji mayaƙi wanda yake zage damce a koda yaushe ta ganin an samu kyakkyawan kwanciyar hankali da kyakkyawan tsaro a cikin ƙasashen yankin Sahel. Jarida ta ce kasan shi Idris Debin alwashi ya ɗauka, alkawali ne ya ɗauka na cewa in dai da rai to duk zai ƙoƙarin ganin cewa an kakkaɓe duk wani ɗan ta'adda, wani ƙwaro ɗan tada zaune tsaye a cikin yankin Sahel da Sahara a ƙare da shi. Ta ce ya taɓa jaraba hakan a Operation Bohoma, wanda haka ya kai shi ga samun galabar Marshal a ƙasar Chadi. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a ranar Juma'a 23 ga watan Afril ta wannan mako aka yi zaman taron zana'ida da kan gawan mamacin a gidan gaskiya. Zaman taron zana'idar wanda ya sami halartar shugabannin ƙasashe da dama, waɗanda a cikinsu hada shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. To wai jama'a kuma dakata, shin wai waye ma ya hallaka Idris Debin ne kai? Waye hallaka Idris Deby? Shin wane ne ya kashe Idris Debin? Jaridar La Nation ce ta azawa kanta wannan ayat tambaya akan shafinta na farko. Jaridar ta ce maganganu iri-iri, zantuttuka da dama ne suke taba zuwa ta ko'ina tun bayan bayyanar mutuwar Idris Debin. Jarida ta ce su hukumomin tsaro na ƙasar Chadin sun sanar cewa Idris Debin ya mutu ne a fagen daga wurin gumurzu da 'yan tawaye. Kana kuma ta ce a cewar wani shahi na jaridar Jeune Afrique, Idris Debin ya ci karo da harbin bindiga ga gaba, wai harbin bindiga wanda ya buge mishi kwada, wanda ta ce a gurin aka buƙaci isowar jirgi mai da ra'an gulu, jirgin ya ɓata lokaci kamun ya iso, har dai lamarin harbin ya yi kamari. Jarida ta ce yayin da shi kau Dan jarida mai binciken kwakwaf na RFI Alain Foka ya sanar cewa bayanan musabbabin mutuwar Idris Debin wanda hukumomin ƙasar Chadin suka ba da ba daidai yake ba da irin nashi bayanin da ya samu daga waɗansu majiyoyi tabbatattu. Jarida ta ce Alain Foka ya ce Idris Debi ba a hagen daga da 'yan tawaye ba ne ya mutu, wanda jarida ta ce wato kenan idan aka yi amfani da wannan firici na Alain Foka a wata haɗuwar muhawara, wannan na nuhin cewa kenan akwai da yadda aka yi da koma dai menene ke cikakken labarin na mutuwar Idris Debin. Amsa a gaba a jaridar Tala Nation. Yayin da kuma ana haka a wannan mako ne babbar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa wadda ke bin diddigin tahiyar ayyukan jarida a faɗin ƙasashen duniya, Reporters Sans Frontières, ta bayyana sakamakon matsayin ƙasashen duniya ga abin da ya shafi sakin ragamar magabata ta gabatar da ayyukan jarida a cikin ƙasashen duniya ba takura na wannan shekara. La Nation ta ce sakamakon ya bayyana cewa ƙasar Nijar ita ce ƙasa ta 59 a bana a cikin ƙasashe 180. A shekarar bana ƙasar Nijar ta rage da maki 2, ganin cewa a bara ita ce ƙasa ta 57. A nahiyar Afirka ƙasar Nijar ita ce ƙasa ta bakwai, ƙasar Cape Verde ce ta farko, ƙasar Eritrea ita ce Utal ta ce yau shekaru 5 shere-shere da ƙasar Norvege ta ƙirƙe da matsayin ƙasa ta farko a duniya, ƙasar Finland, Sweden da Denmark su ne ke biyar bayanta. Kaga ko shi ma hako a wannan mako kamar da yadda ya saba duk shekara irin wannan ba da gudunmuwa da agaji taimakon masu ƙaramin ƙarfi. Alhaji Amman, haba Alhaji Amman da ya wannan ɗan kasuwa na kasuwar katako, babban kusa jigo na jam'iyyar PNDS tarayya ya mai gunduma ta biyu. Alhaji Amman ɗan asalin Jibale Tawa, a lokacin watan azumi watan Ramadana a shi ma kaga ayayi yana tai yayi ta ba da malam buhuhuwan shinkafa ne ya fidda irin a matsayin kai da taimako can ƙauye gida Jibale Tawa an kai an ba da, jama'a sun ci moriya. A nan ya mai ma a nan ma an hidda buhuhuwa malam aka ba da aka Taraba, jama'a talaka suka ta murna ca suke Allah ya ƙara buɗe Alhaji an gode, ana ta ba da malam masha Allah, musamman ma a Yamai gunduma ta biyu al'umma tana ta murna, maza da mata aka yi cincirin do sai karɓa suke. To in ana samun irin haka a cikin watan azumi watan Ramadana, albarkacin wannan watan ana rakiyar jama'a masu ƙaramin ƙarfi, ai kaga sai hamdala. A jimilce fa malam Alhaji Amman irin tan na cimaka shinkafa ya kai tan 119 na shinkafa waɗanda Alhaji Amman kin ya raba wa al'umma mabukata, musamman a birnin Yamai ya raba shinkafa tan 110, kusan dai a ce a lissahin da aka yi sama da mutum 4,200 ne suka ci wannan gajiyar shinkafa ta Alhaji Amman a Yamai. A Jibale tan 12 na shinkafa, mutum 585 kowanne ya samu buhun shinkafa shiga hannu. Yo a nan Yamai malam jama'a da dama ne suka ci moriyar wannan garaɓasa ta Alhaji Amman, musamman masu ƙaramin ƙarfi, masu unguwan ne, hada ma 'yan jarida. Yo Alhaji Amman kin tuni yayi da irin faɗika tashi da fafatukar aiki da 'yan jarida suka yi ta yi a lokutan zaɓe. A kasan a shekarar bara tan 81 ne Alhaji Amman kin ya raba, to a wannan karo an ƙara ya kai tan 119. Tabarkalla masha Allah, kaji maza, kaji baji bale ko kaji aiki, kaji maza. Saura kuma tsarin buɗe baki da yadda Allah wanda za a yi a gidan Alhaji Amman kin a 'yan kwanakin nan. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai hu a makon gobe idan fa Allah ya yi.